Zance ko ba ku duba ba, tsaki da hatsi kun tantance. In ba samu ba, kar da a ce za a yi rance. Ya mu dan baba, idan na shigo kauce kauce. Ko ina an san ni, lokaci ya bani, kar ku yi mini kallon raini. Ya'yan baba,
‘Ya'yan baba,
ya'yan baba, mu ne ya'yan baba,
‘ya'yan baba,
ya'yan baba. Komai na da lokaci, ‘yan mata, ni dai zan yi tsokaci. Dangata duba da bambanci, nairata ni ke sa su firgici. Sikanta a cikin taro babu yani, a gudu ba mai kama ni, kowa ya taho ya gaida ni. Abdul Tinkin, ni ne Abdul Tinkin. Ya'yan baba,
‘Ya'yan baba,
ya'yan baba, mu ne ya'yan baba,
‘ya'yan baba.
Ya'yan baba.
Auta ni ce gani, Anisha an ka kira ni, ba na san raini, ina da aji in har kuka dube ni. Akwai wani gaye ba shi da kunya, wai shi zai so ni. Ni 'yar baba, autar baba.
Ya'yan baba,
‘Ya'yan baba,
ya'yan baba, mu ne ya'yan baba,
‘ya'yan baba,
ya'yan baba. Ni ne shanawa, na iya takawa, ku zo ku yi dubawa, zane burgewa, mai haka, na duka, mai haka. Ɗaukaka, na gode mai duka. Da mun shigo taro ya ƙare, a bi mutum kafin asari, mu ne muke haske dukan gari. Ya'yan baba,
‘Ya'yan baba,
ya'yan baba, mu ne ya'yan baba,
‘ya'yan baba,
ya'yan baba. Mu ne 'ya'yan baba, kamar aini ne babba, na kawo an karɓa, ban wasa da yaro ba. Mun zo mu wake kallo, mai jin haushi in yi mai gwalo. Gani farin wata sha kallo, sha kallo, sha kallo. Duk a cikin mu kun ga ba dolo, ba dolo, ba dolo. 'Ya'yan baba,
‘Ya'yan baba,
ya'yan baba, mu ne 'ya'yan baba,
‘ya'yan baba,
ya'yan baba, ya'yan baba,
‘ya'yan baba,
ya'yan baba,
Alhaji Ibrahim Baba ɗan Ƙwairo babban ɗan siyasa ne mai faɗa aji, kuma hamshakin ɗan kasuwa ne mai arziki a faɗin ƙasar nan. Shine manajan darakta na 'ya'yan Baba Oil and Gas International Company Limited, kamfanin da yake da rassa a manyan ƙasashe na duniya, kuma shine mahaifin Kamal Baba, Ahmad Baba, Yamu Baba da kuma Anisha Baba, 'ya'yan da ake musu inkiya da 'ya'yan Baba.
Ranka ne, Allah ya taimake ka. Ranka ne da kanka. Ai da aikawa kai da na zo gida na same ka.
An gaya min cewa ‘ya'yana suna nan a kunne.
Kayan baban? To wallahi ban da labari. Eh to jiya dai na ji labarin an ce an kamo wasu yara a club sun yi faɗa, amma wallahi ban san da 'yan baba a ciki ba. Allah wuce zuciyarka.
Ya kamata ka san cewa akurki ba wajen ajiyar zaki ba.
Allah wuce zuciyarka ranka yanzu nan za a je a fitar da su.
‘Ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba.
Kar ku damu. Na tura likita ya zo saboda inda ku kwana ba inda ya kamata a ce 'ya'yan baba sun kwana ba ne. Ni sai an duba ku an muku test.
‘Ya'yan baba, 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 ‘ya'yan baba.
Ku ba mu guri, 'ya'yan baba.
Amma wannan shine ɗan sandan da ya kama yaran shi na kama shi zai ba da haƙuri.
‘Ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba.
Ya kamata ka san cewa 'ya'yan baba su ne abokan baba, su ne aminan baba, kuma su ne farin cikin baba. Duk wanda ya taɓa 'ya'yan baba ya taɓa baba. Duk wanda ya taɓa baba ya taɓa masifa. Duk 'ya'yan da ba 'ya'yan baba ba ne, kira su 'ya'yan tsaki. Babu gidan da ya kai gidan baba daraja. Duk gidan da ba gidan baba ba ne, ka kira shi akurki. Yadda babu gidan da ya kai gidan baba daraja, haka babu 'ya'yan da suka kai 'ya'yan baba daraja a cikin ƙasar nan. A maimakon ka taɓa 'ya'yan baba, wanda ka je ka rungumi tirela kana tafiya akan hanya mafi kwanciyar hankali. Gashi, yau kanka hukunci. Unguwar ce.
Baba, baba ya haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri baba. Ya yi abin nan cikin rashin sani ne, in Allah da matsaya DPO ɗin garin nan. Ba zan ƙara yadda a sami irin wannan kuskuren ba. Allah wuce zuciyanka, ka yi haƙuri baba.
Dan Allah ka yi haƙuri. Ba zan sake maimaita maka in makamancin wannan abu ba. Duk wani hukunci za ka min kamun, amma ban da wannan.
Zan ƙyale shi. Amma ka san wani abu? Wannan mutum ban yadda ya zauna a gari ɗaya da 'ya'yana ba. Saboda haka zan yi wa police commissioner magana. A mai transfer zuwa wani ƙauye. PA.
To shikenan.
Karyam. Allah wuce zuciya.
Inspector.
Fiye.
Baba da ya ce a baka wannan nashi.
Ah, fiye, ina godiya fiye.
A'a. Ina da ƙa'ida.
To menene ƙa'idan fiye?
Idan baba ya ba da abu sai na ɗauki nawa.
To ai ba komai, ba damuwa. Ba damuwa. To na gode fiye, amma baba godiya. Na gode sosai.
Gaida gida.
Thank you very much. Hi. I'm not playing with money. Sorry, sir. Carry on.
Duk kun hallara?
Dama ina so magana da ku ne. Kowane daga cikin ku ya zaɓi ƙasar da yake so ya je domin hutu.
To baba, gaskiya ni London nake son zuwa because kaga na jajje America, kuma gaskiya na gaji da zuwa, ina so in je London yanzu in shana.
In ana maganar shaƙatawa, ai sai dai Paris. Ni dai nake son zuwa Paris.
Kai fa Ibrahim, ina kake son zuwa?
China kawai nake so in je saboda in ga wannan katangan nan mai ɗimbin tarihi.
Banda shashasha ne na zuwa China. Mutanen da ko yaran su baka ji, me zaka je kai?
Kai da kace zaka je Paris, kana jin yaran su ne? Ko kawai dainawa ne kawai ka rena?
Ku bar shi. Maybe yana so ya je ya ci beraye ne da kwaɗana, shi yasa yake son zuwa China.
Kwarai kuwa, har da ma yaran su. Can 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 shun sha.
Ke fa 'yar auta, na zaki?
India.
Lallai, Hindi ga rawa ga waƙa. Shikenan. Garuruwan da kuka zaɓa, garuruwa ne wanda mutum zai iya zuwa ya je ya huta. Saboda haka duk za ku je don hutu. Tunda ku 'ya'yan baba ne.
‘Ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba.
Hakika yau ina cikin farin ciki. Ina cikin farin ciki saboda 'ya'yan baba sun dawo lafiya lau gaba ɗayansu. 'Ya'yan baba su ne farin cikin baba, su ne abokan baba, su ne aminansa, sannan kuma su ne abin alfaharinsa. A maimakon mutum ya taɓa 'ya'yan baba, wanda ya je ya taɓa wani bala'in dole. Idan aka taɓa 'ya'yan baba kamar an taɓa baba ne. Idan aka taɓa baba kuma an taɓo bala'i da masifa. Kamar yadda nake faɗa kullum, babu gidan da ya kai gidan baba. Duk gidan da ba gidan baba ba ne, tamkar akurkin kaji yake. Doka kuma ta hukuma da kuke gani, baba baya jin tsoronta ko ya take, sannan ko baya tsoron takata. Ba don komai ba, saboda mu ne hukuma. Mu ke kafa dokoki, mu ke ɗaura mutane a kujeru, mu ke sauke su. Saboda haka duk mai son zaman lafiya da baba, ya zauna lafiya da 'ya'yan baba, domin 'ya'yan baba 'yan lele ne.
‘Ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba.
Ha! Alisha baby kenan, ya aka yi ne waɗuwa ta zo daidai da zama. Dama ina so in samu guri ni da ke mu keɓe mu yi magana ba tare da ƴan uwanki suna gurin ba, hakan ma ba wai ba ne.
Ba ni da lokacinka, domin kai baka isa in samu lokacinka ba.
Come on Anisha baby, hakan ma ba wai ba ne. Ni tinkin mai gashi ina matuƙar son ki. Da za ki bani dama in wata nunar miki da irin son da nake miki da you will appreciate it wallahi. Kin gane, hakan ma ba wai ba ne.
A hakan kake so in so ka? Baka da komai, kai ba kowa ba, baka da asali, baka mallaki komai a duniya ba. A haka zan so ka, talaka?
Soyayya fa ana yin ta tsakani da Allah ne.
Wa'innan abubuwan da kika lissafo ba su ba ne ma'aunin soyayya. Ita so ana yin ta don Allah ne, kin gane ai, ba wai ba ne.
Dan Allah Anisa, kake bari wannan abin ya ɓata mana lokaci. Dan Allah mu wuce mana. Kin san muna da abin yi.
‘Ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan
Yanzu ka ƙara tabbatar min da cewa baka san inda duniya ta dosa ba. Ka ga wa'annan abubuwan da na lissafa maka guda huɗu su ne ma'aunin zaman duniya. Su ne suke sa ake soyayyar zamani a yanzu. Wawa jaki gara ɗan jigaliya.
‘Ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba.
Bashi.
Abu guda biyu ne bana lamunta a rayuwata. A rena min hankali, sannan kuma a rena min arziki. Shi wawa ba jahili ba ne. Dan na ce ina son ki ban zamto jahili ba. Wannan kalma da kika kira ni da ita, na rantse da girman Allah, da wani ne ya kira ni da wannan kalma ta jahili, idan ban sha jininsa ba ɗan ƙanƙani nake. Kuma ina so ki saka hakan a cikin ranki. Na rabu da ke har abada daga yau sai yau. Abokina mu je.
‘Ya'yan baba, ‘ya'yan baba,
Hajiya, da kin bari mun yi maganin wannan yaron dan bai kai yayi da ke ba.
Bashi. Ƙaramin mutum ne. Bai kai in yi sa in sa da shi.
‘Ya'yan baba. Gata mun samu a gurin baba, kuma bai
Ne ba abun a hankali.
Baba. In kana maso ka taɓo ‘ya'yan baba, zaka gane waye gatanmu baba. Gata mun samu ‘ya'yan
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
‘Yan mata, tun da na ga shigowar ku, na ce bari in zo miƙa miki saƙon cikin zuciyata. Da za ki amince da na mai da rauni cikin zuciyata. Ina so ki yanka min wani fili a cikin zuciyarki, zan yi dashen soyayyata mai ɗorewa.
Lalle Anisa, kin bani mamaki. Ban san yaushe kika sako kika yi sanyi hakke kula irin waɗannan abubuwan ba wallahi. Haba Anisa, haba Anisa.
Kar ki damu. Zan yanka maka filin da kake buƙata daidai da kai.
Wow. Thank you very much.
Ina so ka ɗauki wannan abin ku tafi da shi. Ku yanka mai fili daidai da shi.
Sannan ku gina mai wahalar da tafi dacewa da shi har sai ya tuba. Ku tafi da shi.
Ko ke fa, yanzu na san lalle wannan ita ce ƙawata da na sani. Anisa.
Nonsense. Wa ya gaya mishi kowa ne zai iya tunkarar Anisha? ‘Yar autan baba, ‘yar gidan baba, autarsu kuma shalilansu. If you have lost your mind, you'll get it back in a moment. Fool.
Hajiya Siyama kenan. Ya gidan? Ya su mama. A kwana a tashi babu wuya.
Haka ne.
Yanzu auren mu sauran kwanaki kaɗan. Ki duba fa kaman ba ni ba ne na zo ƙofar gidan nan. Kika ce ke ba za ki iya aure na ba saboda ni ɗan daba ne.
Kai ma baka ga yadda ka canza ba ne. Da ka cire kanka a cikin shaye-shaye da sara suka. Gashi nan ka yi fari ka yi kyau kamar ba kai ba.
Gaskiya Siyama, babu abin da zan ce miki sai dai in ce miki Allah ya saka miki da alkhairi. Da ba don ta sanadiyar ki ba da na ƙare rayuwata a shaye-shaye da kuma dabar siyasa. Wayannan mugayen 'yan siyasan su suke sawa mu yi shaye-shaye, mu kashe kanmu saboda mu kare musu kujerarsu, su kuma su ɗibi 'ya'yansu su tura su ƙasashen waje, su sa su a ingantattun makarantu, mu kuma rayuwarmu su lalata ta.
Haka ne, fata na dai Allah ya tabbatar mana da alkhairin shi.
Haka ne Siyama, gaskiya ba ƙaramin jihadi kika yi ba. Ki duba fa ta sanadiyar soyayyar ki na fita daga cikin duhu na koma haske. Kalli irin kayan da na dawo sawa.
Haka ne, Allah ya sa ƙarshen abin kenan.
‘Ya'yan baba, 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 mu ne ‘ya'yan baba.
Amin amin.
A 'yan mata, mai gidana ne yake son ya samu ganin ki.
Malam, ko kai ba musulmi ba ne, mu musulmai ne, ya kamata in ka zo waje ka ga mutane in ba za ka yi sallama ba ka yi musu gaisuwa.
Sorry fa, na fa manta ma sallaman ma ban muku ba. Ga can a can gurin yana jiran ki.
Ka je ka ce mai baran zo ba, me ya haɗin shi da ni, me zai yi min?
Amma inda kin san wa ke kiran ki, da ki saurin bani wannan amsan na je na gaya mai ba.
Me yake nema a wajena? Baran zo ba.
A'a kin ga Siyama, ki yi haƙuri ki je. Ya kamata ki je ki faɗa mai gaskiya saboda zuwan ki na da matuƙar tasiri. Shi wulaƙanta ɗan adam babu kyau. Kin ga idan kika je kika same shi kika faɗa mai gaskiya, ba zai ce kin wulaƙanta shi ba, saboda haka ki je kawai.
Ka ce mai ina zuwa.
Ok, ba wani abu.
Thinking yau kai ne da kanka kake cewa in je wajen wani. Lallai rayuwa ta canza.
Tinkin kuma Siyama, haba tinkin.
Ai na bar tinkin tintin ai yanzu suna na Abdulmalik.
To kai haƙuri, bari in je in dawo.
Ai ba damuwa.
Ah, ‘yan mata, zan so ki shiga mota so da mu ɗan tattauna ko?
Haba malam. Daga zuwanka ban san ko kai waye ba ko kai ɗan yankan kai ne haka nan kawai daga zuwanka ka ce in shiga mota, in shiga mota in maka me? Ba zan shiga ba. Ka faɗi abin da ya kawo ka. Kaga malam, ina da baƙo, kaga wancan jira na yake. Kai ka faɗi abin da ya kawo ka in samu in tafi damuwa na.
Ah, ‘yan mata, ina so mu ƙulla alaƙa ne, alaƙa kuma ta soyayya. Kuma wannan alaƙar da ke za ta taimaka.
Alaƙa ta soyayya? Kaga wancan da yake tsaye da sadakin shi a gidanmu. An riga an sa mana ran aure da shi. Don haka bani da lokacin wani ɗa namiji. Kana iya tafiyanka.
Ba rana aka sa muku ba, ko aurenku aka ɗaura wannan damuwa ku ce. Ni idan na ga abu ina so, dole na mallake shi, ko da kuɗi, ko da ƙarfi.
To,
Ina son ki, kuma dole ki so ni. Ni zan koma.
‘Ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba,
kaga ƙarfin hali ɓarawo da sallama.
Amma kafin in koma zan so ki san waye.
‘ya'yan baba,
Ni sunana Ibrahim Yamu Baba, ɗaya daga cikin 'ya'yan baba.
Kana nufin ka ce min
‘ya'yan baba,
kana ɗaya daga cikin 'ya'yan baba?
‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba.
Wannan kuɗin fa.
Naki.
Kuɗi wannan duk kuɗin mani ka baya? Dama kakana ta ce jikinta na bata wannan auren ba san shi take ba, ban dace da talaka ba, ashe da gaske ne. Wayyo Allah, na ji daɗi na wallahi, ban san kai ba ne, kai haƙuri, ina son ka.
Kin ga wannan? Mukullin mota ce. Wannan motar ba kowa ba ce. Motar ki ce na kawo miki, ki dinga shiga don ki sha ni.
Ni? Wayyo Allah, daɗi, mota, kuɗi, wayyo, kaka, zo ki ga kuɗi, mota, wai,
A'a, ki kwantar da hankali. Kwantar da hankali.
wayyo Allah.
To ‘yan mata, yanzu za ki iya shiga mota ai mu ɗan je anguwa ko?
Eh, wallahi ko ina ka ce in bi ka zan bi ka, to ina.
Yanzu kawo kawo ina kake? A'a, ki kawo ya ajiye miki a cikin motar zai miki parking. Zo, ina kake?
An kai daɗe.
Ka je ka sa mata a cikin motar sai ka mata parking.
An gama abin da kace hira yarinya ke da talauci kun yi bai bai.
Na gode, ka shiga da motar nan a hankali don Allah.
Kar ki damu, wannan ba komai ba ne wajen ɗan alaji.
Mota!
Ba komai ba ne, ba komai ba ne.
Wallahi baran abu cikin ba wallahi.
Siyama! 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 Siyama, yanzu kuɗi ya fi ni kenan. Haba Siyama! Ta sanadiyar ki fa na shirye na daina komai fa. Haba Siyama! Dan Allah ki dawo gare ni, dan Allah kar ki gudu Siyama. Dan Allah kar ki bar ni Siyama, ki dawo. Oyo! Siyama! Siyama! Please come back to me, Siyama! Wayo!
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.